Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau za mu nuna muku yadda za ku kare kanku daga ɓarayin account na Instagram. Idan ba ku manta ba, a baya mun yi muku bayani akan yadda za ku kare kanku daga ɓarayin account na Facebook. To insha Allahu a cikin bidiyon nan namu na yau mai albarka za mu nuna muku yadda za ku kare kanku daga hackers na Instagram. Ku kasance masu kallon bidiyon mu daga farko har zuwa ƙarshen sa domin fahimtar abin da muke yi. Mun gode. Mu je zuwa cikin bidiyon. Abin da za ka yi da farko, za ka zo ka shiga cikin Instagram ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga, sai ka jira shi ya buɗe, zai kawo ma fuskar Instagram kamar haka. To ga inda profile ɗinka yake, sai ka zo ka danna shi nan wajen. Bayan ka danna, zai kawo ka ainihin cikin profile ɗinka, ga photos, ga followers, ga dai ainihin sunanka na Instagram kenan. Sai ka zo ka danna inda wannan 'yan ukun suke, ga su nan a sama. Bayan ka danna su, zai kawo ka wannan fuskar. To a ƙasa a nan wajen za ku ga inda aka rubuta settings. Sai ka zo ka danna inda settings ɗin nan yake. Bayan ka danna, zai kawo ka wannan fuskar. To a nan a sama za ku ga inda aka rubuta follow and invite friend, notification, privacy, ga kuma inda aka rubuta security. Sai ka zo ka danna inda security ɗin nan yake. Bayan ka danna shi, a nan a sama ga inda aka sa password, login activity, save login info, ga kuma inda aka sa two factor authentication, ga email from Instagram. Sai ka zo ka danna inda two factor authentication ɗin nan yake. Bayan ka danna shi, sai ka jira shi kaɗan ya buɗe ma. Gashi nan a nan ya ce "Add extra security to your account." Sai ka zo kawai ka danna get start. Bayan ka danna get start, ga inda za ka yi amfani da application na two factor authentication kenan. Nan kuma text message. To amma shi wannan inda za ka yi amfani da two factor authentication na app, wani lokaci application ɗin zai iya yin expire, kai kuma baka sani ba, sai ka ƙi yin updating ɗin shi. To shi yasa ba za mu nuna muku yadda za ku yi amfani da wannan application ɗin ba. Text message shi ne ya fi sauƙi. Ko da wani ya bibiyi account ɗinka, idan ka danna na text message ɗin nan, za su yi gaggawa sanar da kai kai tsaye. Amma can idan ka danna na app ɗin nan, ko da wani ya bibiyi account ɗinka, application ɗin naka in ya expire, ba za su gaggawar sanar da kai ba, sai dai in ka yi updating ɗin shi. To kun ga wannan hanyar ta ƙasa ta text message ta fi sauƙi. Sai ka zo kawai ka danna inda wannan alamar take ta open. Bayan ka danna, gashi nan ya ce enter code na 6 digit ɗin nan. Sai ka jira kaɗan su turo ma da wannan code ɗin na layinka. To yanzu mu sun turo mana da code ɗin, sai mu je mu ɗauko shi. Yanzu wannan shine code ɗin da aka turo mana, gashi nan, sai mu saving ɗin shi. Bayan mun yi saving ɗin shi, sai mu koma cikin Instagram ɗin namu a nan, sai mu sa shi kamar haka. Kun ga yanzu wannan shine code ɗin da suka turo mana. Sai mu zo kawai mu danna inda aka rubuta text next ɗin nan. Bayan mun danna, sai mu jira shi kaɗan, sai ya kawo mu nan. Gashi nan a nan ya sa mana "Two factor authentication is on." To kawai sai ka zo ka danna done. Bayan ka danna done, ga wasu code nan ƙwaya. Waɗannan su ne ainihin sababbin code ɗinka da ko da wani ya yi ƙoƙarin ƙwace ma account, za a turo masu. Ga su nan kamar yadda kuke gani, ga su nan a zayyane. Ko kuma kai screenshot, ga shi nan a ƙasa sai rubuta screenshot, ka ajiye su. Idan kuma wani ya yi ƙoƙarin yi ma hacking na Instagram ɗinka, text message za su yi saurin sanar da kai ta message ɗin da kai amfani da shi. Sai kai sauri ka zo ka danna inda aka rubuta get a new code ɗin nan, su baka sabon code. Gashi nan a sama dai a nan ka riga ka yi recovery code ɗinka. To a nan gashi nan sun rubuta "If you lose your phone or can receive a code, text message or an two-factor authentication app, can you use those code to get back into your account? Save them, it's safe place." Abin da suke nufi a nan, Ko da ka yadda wayarka ko an sace, za ka iya amfani da waɗannan code ɗin da za su baka ƙwaya shida ka dawo da account ɗinka. Ko da ka je yin swapping ana ta yi ma wasa da hankali da dai sauransu. To, ko da wani layin ma ka canja baka je yin swapping ba, za ka iya dawo da account ɗinka ta wannan code ɗin da za su baka shine. Sai kuma yanzu misali, bari mu koma baya ku gani. Mun fita daga cikin Instagram ɗinmu yanzu. Sai kawai muna cikin chatting wani lokaci sai muka ga wani ya bibiyi account ɗinmu. An turo mana text message ta nan ta sama. Suna cewa wani ya bibiyi account ɗinka, za a yi amfani da shi. Shin kai ne za ka yi amfani da shi ko kuma wani ne? Idan ka ga wannan, sai kai sauri ka zo ka shiga cikin Instagram ɗinka kamar haka. To, a text message ɗin za su sa idan kai ne, akwai wasu 'yan lambobi da za su watso ma na code ɗin kenan. Sai kai sauri ka danna "No, ba kai bane", sai ka dawo tunda ya riga ya samu wancan code ɗin naka. Sai ka zo ka shiga cikin profile ɗin naka again. Bayan ka shiga, ka ƙara shiga wajen 'yan ukun nan, sai ka zo ka danna inda settings yake. Bayan ka danna, sai kai sauri ka shiga wajen security, sai ka danna wajen two factor authentication, sai ka danna wajen text message ɗin nan kamar haka. Bayan ka danna, sai ka danna off. Bayan ka danna, sai ka danna turn off ɗin nan. To, yanzu bari ku gani. Mun fitar da wannan two factor authentication ɗin da muka yi. Nan Gmail yanzu sun sanar da mu cewa shin mu ne muka tsayar da wannan two factor authentication ɗin? Gashi nan har da Gmail ɗinmu. Sai mu sauri mu koma baya kamar haka. Sai mu ƙara shiga wajen text message ɗin nan, sai mu renew na sabon code ɗin da za su bamu tun da an riga an san wancan code ɗin namu. Yanzu misali, bari ku gani. Mu ɗan jira su kaɗan. Kun ga sun turo mana sabon code. Za mu je mu ɗauko shi. Sai mu sauri mu shiga wajen message ɗinmu kamar haka, sai mu ɗauko wannan sabon code ɗin da aka bamu. Bayan mun yi copy ɗin shi, sai mu dawo mu sa shi kamar haka. Kun ga yanzu wannan shine sabon code ɗin da aka bamu tun da an riga an san wancan code ɗin namu. Sai mu danna next. Bayan mun danna, sai mu jira shi ya kawo mu turn off, two factor authentication is on. Ya riga ya gama kenan. Mun riga mun magance waccan matsalar. Babu yanda za a iya ƙwace mana account. Kafin ya ƙara bibiyan mu ma, sai ya san wannan code ɗin namu shine zai bibiye mu. Amma yanzu ya wajen two factor authentication ɗin nan inda za mu sa code. Wani lokaci idan ka shiga za su ki turo ma da code ɗin. Abin da zai hana kuma su turo ma da code ɗin, zai iya yiwuwa Instagram ɗinka ya expire. Shi kuma Instagram baya nuna ya expire. Sai kai sauri ka shiga cikin Play Store, sai ka updating ɗin, sai ka dawo ka ƙara nuna wannan code ɗin. To, za su baka shi wannan code ɗin kuma kai sauri ka sa shi su buɗe ma. Yanzu kamar haka, mu yanzu mun riga mun yi sauri, to mun sa shi bayan mun yi updating. Sai mu zo kawai mu danna wajen done. Bayan mun danna done, kun ga ya riga ya kawo mu inda aka rubuta account recovery code. Shikenan, mun riga mun yi two factor authentication ɗinmu. Babu wanda ya isa ya mana hacking na Instagram ɗinmu har sai ya samu wannan code ɗin namu. Duk wata hanya da zai bi za a magance ta kai tsaye. Wannan shine ƙarshen darasin namu. Ku kasance masu danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun.